Mal Albani, waɗannan yara ka kula da su, ba su ne suka kawo ni ba, amma sun tayar mun da hankali. Ka tsare amanar yaran nan, da alamar za ka ci albarkacin yaran nan ƙwarai da gaske ko a lahira. Ka kiyaye wannan. Allah ya muku albarka. Wani yaro ya zo ya yi karatu ɗaya yake ga Albani, ya tuna mun mahaifiyarsa ƙwarai da gaske, wadda kusan yana karatun sai da kwallar hawaye ta zo, saboda ina tuna lokacin da muke saka mahaifiyar shi a cikin rami. Ƙwarai hankali na ya tashi. Ina tuna lokacin da muka saka ta, Malam Albani yana kusa da ni, kuma bayan an gama na yi nasiha akan kabarinta. Jama'a, ku yi haƙuri. Abin da ta bari ya yi albarka ƙwarai da gaske. Ga shi nan yanzu shi yake karanta Alƙur'ani. Wala Allah za ta gani, wala Allah ba za ta gani ba. Ba na fi tsammanin za ta ga abin da ta haifa, kuma Allah zai nuna mata. Allah ya miki kyakkyawan sakamako. Cikin ayar da yaron ya karanta, summa awrasna alkitaba allazi nastafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsi wa minhum sabiqun bil khairat wa minhum muqtasid. Amma Allah daga ƙarshe ya ce waɗannan dukkan su sakamakon su aljanna. So Allah ya muku albarka.